Labari da ɗumi-ɗumi, Bello Turji ya fara ƙaddamar da hari a kan 'yan bindigar Zamfara bayan gwamnan Zamfara Bello Matawalle ya yi mishi afuwa. Bello Turji ya ƙaddamar da farmakin ne kan 'yan ta'adda a yankunan da suka mamaye domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dawo jihar. Daga Comrade Abba Sani Fantami, Bello Turji, wanda gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya yi wa afuwa, yanzu hakan yana ƙaddamar da farmaki kan 'yan ta'adda a yankunan da suka mamaye domin tabbatar da cewa zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dawo jihar. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Nasiha ne ya bayyana hakan a yayin wani taro kan harkokin tsaro da ƙungiyar ɗalibai da wata jami'ar Madina ta shirya a Gusau, babban birnin jihar. Hassan ya yaba wa Turji bisa matakin da ya ɗauka na ajiye ayyukan fashi da makami da kuma matakin taimakawa wajen samar da zaman lafiya a ƙananan hukumomi uku da ke kan gaba wajen fuskantar hare-hare 'yan bindiga a jihar Zamfara. A cewar mataimakin gwamnan, tun makonni 5 da suka gabata ba a samu wata arangama ba tsakanin Fulani da Hausawa a ƙananan hukumomin Birnin Magaji, Shinkafi da Zurmi na jihar ba, sakamakon tattaunawar sulhu da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu da ke rikici da juna a jihar. Gidan talabijin na Channels ya rawaito mataimakin gwamnan na cewa kwamitin da gwamna Bello Matawalle ya jagoranta ya gudanar da taron zaman lafiya da sansanonin 'yan bindiga tara a gundumar Magaji da masarautar Ɗan Sadau na ƙananan hukumomin Gusau da Maru na jihar domin su daina kai hare-hare ga mutanen da ba su ji ba ba su kuma gani ba. Ya ci gaba da cewa Turji, wanda gwamna Matawalle ya yi wa afuwa, a yanzu haka yana ƙaddamar da farmaki kan 'yan ta'adda a yankunan da suka mamaye domin tabbatar da cewa zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dawo jihar. Sun ci kasuwa sun yafe wa Bello Turji ta'addancin da ya aikata. Shugaban 'yan ta'addan jeji masu garkuwa da mutane da ya addabi jihohin Zamfara, Sokoto da Katsina, Bello Turji mugun ɗan ta'adda ne wanda ya mayar da mata dubbai zaurawa, ya mayar da yara dubbai marayu, ya yi wa matan aure fyaɗe. Ta'addancin da wannan mugun halitta ya yi a doron ƙasa ba zai misaltu ba, har a masallaci ya yi lalata da matan mutane. Bello Turji ya yi ta'addanci yadda ya ga dama tare da ɗaurin gindin wasu manyan 'yan siyasa da sarakuna da suka hana a daƙile shi tun da jimawa. Sai gashi an wayi gari mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya ba da sanarwar cewa Bello Turji ya tuba daga aikata ta'addanci, kuma wai gwamnatin jihar Zamfara ta karɓi tubansa saboda sun raina al'umma wayo. Abin da ake zargi ne yake neman tabbata, an ce Bello Turji ya tara maƙudan kuɗaɗe biliyoyin naira, ya rasa yadda zai yi da kuɗin a cikin jeji. Shi ne masu gidansa a siyasa suka ba da shawarar ya bayyana tubarsa domin a ƙyale shi ya shigo cikin gari su ci wannan maƙudan kuɗaɗe da ya tara. Sheikh Murtala Asada ya fayyace komai kuma ya tona asirin alaƙar gwamnatin jihar Zamfara da Bello Turji. Ga bidiyon nan zan saka a YouTube channel, ku tabbata ko kuma ku taɓa wannan link ɗin domin sauraron bayanan malam. Wallahi Bello Turji bai cancanci afuwa ba, wannan rainin wayo ne kawai da cin amanar tsaro. Muna kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta ɗaukar mataki akan Bello Turji. Da zaran ya shigo gari a tura intelligence cikin sirri su ɗauke shi zuwa Abuja. Muna roƙon Allah ya tona asirin maciya amanar tsaron Najeriya duk matsayinsu kuma ko suwaye. Wannan rubutu kashi na biyu da muka karanta mun ɗauko shi ne daga shafin Malam Datti As-Salafi, don haka wannan ba ra'ayin Taskar Al'umma ba ne. Wannan rubutun Datti As-Salafi ne wanda shi ma ikirarin ya laƙanto rubutun ne daga wannan malamin nan matashin nan na jihar Sokoto, wato Sheikh Murtala Asada.
Kamar yadda shi ma Datti Asalafin ya kuma wallafa ya kafa togaciya da bidiyon malamin. Don haka wannan ra'ayin Datti Asalafi ne, ba ra'ayin Taskar Al'umma ba.